Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar babu wata damuwa ko da sun tafi kotun koli, wato Supreme Court kenan, domin kuwa yana da yaƙinin cewar a can ma su suke da nasara. Inda ya bayyana cewar bin diddigi suka yi tun asali suka gano cewar babu sunan gwamnan jihar Kano a cikin rijista ta jam'iyya. Don haka babu yanda za a yi wanda bai zama ɗan jam'iyya akan rijista ba kuma ya zama shine ɗan takara har ma ya samu nasarar lashe zaɓe. Yana mai ƙarawa da cewar tun ba yanzu ba daman 'yan Kwankwasiya suka ji uwar wuta a jam'iyyar PDP wanda suka yi mutsu-mutsu tare da tsindimawa waccan jam'iyya ta NNPP. Bari dai ku ji kaɗan daga bayanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan yanke wannan hukunci da aka yi.
Dole ne mu gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan nasara, da ya ba mu wannan galaba. Idan sun tafi kotun koli, mu ma za mu bi su a can kamar yadda aka saba. Mu irin tamu ba irin tasu bace. Ba za mu zo da fushin wani ba, ba za mu zo da gilla ba. Muna tabbatar masu idan Allah ya ba mu wannan mulki, za mu yi wa kowa adalci. Ba za mu yi bita da kulli ba. Abubuwan da suka yi ba za mu rama musu ba. Kai, wai kunnen ku nawa ne? Ku ƙara 10 ku sha labari. Tsarin mulkin ƙasar nan ya nuna cewa sai kai ɗan jam'iyya ne, sai jam'iyya ta tsaye da kai za ka iya shiga zaɓe a ƙasar nan. Sai muka lura cewa su suna jam'iyyar PDP, amma da zafi yayi yawa, da rigima ta yi yawa, da aka yi musu kutufo, suka yi fushi, suka bar jam'iyyar PDP, suka tafi suna lalube, suna neman jam'iyya, sai suka yi karo da wata jam'iyya mai kayan gwari. Saboda haka da muka kai ƙara, muka ce mu ba mu ma yadda su jam'iyya ta tsaye da su takara ba, domin lokacin da aka rufe karɓar 'yan takara daga jam'iyyu, muka je hukumar zaɓe muka karɓo rijista ta wannan jam'iyya mai kayan gwari, muka duba shafi-shafi, layi-layi, ba mu ga sunan ɗan takararsu na gwamna ba. Muka ce alhamdulillah. Bayan wata ɗaya muka sake komawa, ba 'yan jam'iyyar wannan jam'iyya ba ce lokacin da aka yi karɓi sunaye. Muka kawo hujja, sai suka je suka kawo katin shiga zaɓe, amma kuma da sunansa da lambar katinsa ta shiga jam'iyya bai zo daidai da littafin jam'iyyarsu ba. To kun ga wannan shi ake kira kai da gindi. Saboda haka a tsarin mulkin ƙasar nan, a yanzu haka yadda muke maganin nan, a tsarin mulkin ƙasar nan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne gwamnan jihar Kano.
Wannan yana zuwa bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal, ta yi, wanda ta yanke hukuncin tabbatar da kotun baya ta tribunal a jihar Kano wanda ta baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Ma'ana dai ɗan takarar jam'iyyar APC, jam'iyyar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake shugabanta a matakin Najeriya. Sai dai koyaya kuka kalli wannan kalamai na tsohon gwamnan jihar Kano? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.